Masu sauraro, ku gyara zaman ku domin an koma fagen daga. Da kakkaɓo makamai masu linzami biyar a sararin samaniyar Jordan zuwa wani ƙazamin martani mai firgitarwa da sojojin Amurka suka kaddamar a cikin Iran a daren jiya. Masu sauraro, wannan yaƙi ya gama bazuwa a yanzu a yammacin Asiya. Yayin da Donald Trump ke cin alwashin yi wa Tehran lugudan wuta, ashe wannan fito na fito ta wuce gaban Amurka da Iran kawai. Ƙasashen Fasha irin su Saudiya, Bahrain, Kuwait su ma tuni sun tsunduma fagen dagar a sirrance. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, akwai wata manhaja da ta zo domin sauwaƙe muku tsadar data, wato Cash Pay Swap. Za ku iya sayan data tun daga 1 gig, 2 gig a wannan manhaja har zuwa 100 gig. Sannan sanya katin waya, airtime ko kuma funding wallet ɗinku kyauta ne a wannan manhaja. Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Cash Pay Swap, sannan za ku iya amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara cin wannan garaɓasa nan take. Bari mu koma Gabas Tsakiya. Masu sauraro, yaƙi, tsagaita wuta da kuma wani matakin da ba taɓa ganin irin shi ba shine ainihin da rikicin Amurka da Iran ke ciki a halin yanzu. Abin ya zama tamkar wani wasan kura ga maza a fagen siyasar duniya. Masu sauraro, a 'yan kwanakin nan da suka gabata an samu wani yanayi na shiru mai ban mamaki a yammacin Asiya. Amurka da Iran sun dakata da kai hare-hare tsakanin junansu. An shafe kwanaki kusan 6 babu wani rahoto na kai hari ga kowane ɓangare. Sai dai hakan ya sauya yayin da rundunar sojojin Amurka ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami da Iran ta harba a faɗin yammacin Asiya. Rundunar sojin Amurka ta tsakiya, wato US Central Command, wacce ke tsara hare-haren soji, ta bayyana cewa dakarun juyin juya halin musulunci na Iran, wato IRGC, sun kaddamar da wani harin makamai masu linzami a wani yunkuri na kai harin bazata, wanda a ce wasu manufarsu ita ce auna dakarun Amurka da ke yankin tekun Fasha. Rundunar Amurka ta kara da cewa an kakkaɓo dukkan makaman gaba ɗayansu, wanda ko a ƙasar Jordan ma an kakkaɓo makamai masu linzami guda biyar. Kuma daga baya dakarun na IRGC suka ɗauki alhakin waɗannan har-haren, inda suka ce dakarunsu na sama ne suka auna wani sansanin sojan Amurka da kuma cibiyar bayar da umarni da ke ƙasar Jordan. Babban wurin da suka harba ya hada da sansanin sojin sama na Muwaffaq Salti, wani muhimmin sansani da Amurka ke amfani da shi matuƙa da gaske. Sannan haka ma wani wuri da ke da alaƙa da dakarun CENTCOM a ƙasar Jordan shi ma bai tsira ba daga waɗannan hare-haren. Amma masu sauraro, babbar tambayar da ke tasowa ita ce, mai yasa aka kaddamar da waɗannan hare-hare a wannan lokacin? Masu sauraro, waɗannan hare-hare sun zo ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya gana da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House. Netanyahu ya daɗe yana ziga Amurka kan ci gaba da fito na fito da Iran. Masana na cewa ta hanyar waɗannan hare-haren na bayan nan, Tehran tana ƙoƙarin aikewa da wani saƙo ne saboda ba za ta lamunci a ga kamar ta gaza ko kuma tana tsoro ba ne. A wajen Iran, wannan wani mataki ne na tsoratarwa. Idan har kana son yin nasara a wurin tattaunawa, to dole ne ka nuna kana da ƙarfin da za ka iya aiki da shi. Kuma da alama Iran na cewa har yanzu muna da sauran ƙwarinmu. Bugu da ƙari, akwai wani batu na cikin gida. Dole ne shugabancin Iran ya nuna wa masu tsauraran ra'ayi na cikin gidan Iran ba wai kawai za su tsaya Amurka da Isra'ila su riƙa zabga musu mari ba ne, sannan daga baya su nemi sulhu da su. Saboda haka masu sauraro, waɗannan makamai masu linzami sun aike da wani saƙo ne guda biyu a lokaci guda. Washington ta samu saƙon kashedi, ita kuma Tehran ta nuna bajintar ta, yayin da ƙasashen Larabawan da ke yankin kuma ke sake tsintar kansu a cikin wani sabon tashin hankalin. Hakan ya sa Trump a daren jiya ya yi barazanar ƙaddamar da shirin hare-hare kan Iran matuƙar shirin tattaunawar ya ci Ya ci alwashin ƙaddamar da wani hari karo na biyu, wanda zuwa yanzu ya cika aikin. Washington ta isar da nata martanin. Rundunar sojojin Amurka ta ƙaddamar da wani abin da ta kira mummunar igiyar hare-hare a faɗin ƙasar Iran. Rundunar ta US Central Command ta ce aikin ya auna gwamman cibiyoyin dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran, ciki har da cibiyoyin bayar da umarni da kuma na soji. Sannan kafofin yada labaran Iran sun ce makamai masu linzami na Amurka sun fada a wurare da dama a kudancin Iran, wanda ya hada da wuraren da ke kusa da wani muhimmin tsibiri da kuma birnin Abadan da ke kudu maso yammacin ƙasar. Kuma yayin da Washington ke ci gaba da shirin martaninta, shugaban Amurka Donald Trump bai bar wani kokonto ba a ainihin abin da ke son yi, inda ya ce, "Sun sani wannan hari da muka kaddamar yana tafe, kuma suna ta roƙonmu da kar mu yi, amma kun san dai sun yi ƙoƙarin harba mana nasu makaman a daren jiya. Sun harbo mana rokoki guda biyar masu gudun da ya kai mil 8,500 a cikin sa'a guda, kuma duka rokoki guda biyar ɗin mun kakkaɓo su har ƙasa, kuma su da kansu suka ɗauki alhakin wannan harin. Don haka yanzu lokacinmu ne, kuma za mu gani ko za mu samu matsaya ta yarjejeniya a wani lokacin daban."
amma tabbas dai za mu kai musu munanan hare-hare. Sai dai a gefe guda kuma, masu sauraro, rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran ta yi ikirarin cewa ta kai wasu hare-hare kan manyan jiragen ruwan dakon mai guda uku. Ana zargin waɗannan jirage suna ƙoƙarin wucewa ne ta mashigin ruwan Hormuz ba bisa ka'ida ba. Daga bisani kafofin yaɗa labaran gwamnatin Iran suka kawo rahoton cewa Amurka ta ƙaddamar da wani hari a kusa da iyakarta da Iraki. Rundunar sojin Iran ta nuna cewa ba za ta taɓa ja da baya ba, tana mai jaddada cewa matuƙar barazanar da ake wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ci gaba, to fa tabbas fito na fito zai ci gaba. Amma fa ba nan kaɗai rura wutar ta tsaya ba. Kasashen Amurka da Saudiya sun kaddamar da hare-haren haɗin gwiwa kan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu da alaƙa da Iran a cikin Iraki. Washington ta ce aikin ya auna rumbunan makamai ne da cibiyoyin ajiye kayayyaki. Sannan dakarun na Popular Mobilization Forces da ke Iraki sun ce akalla mayakansu guda 20 ne suka rasa rayukansu a cikin waɗannan hare-haren. Rikicin ya ci gaba da bazuwa a sassan yankin daban-daban. Wata gobara ta tashi a wani jirgin dakon iskar gas mallakar Amurka a tashar ruwan Masar da ke tekun Bahar Rum, wanda kamfanin tsaron gabar teku na Burtaniya ya ce wani jirgi mara matuki ne, wato drones, ya harbi jirgin ruwan na Amurka. Duk da cewa ƙasar Masar gobarar kaɗai ta tabbatar, ba ta tabbatar da abin da ya kawo ta ba. Sannan a halin da ake ciki, an tambayi Trump gami da harin da drone ya kai kan jirgin dakon mai na LNG a gabar tekun Masar ko yana tunanin Iran ce ta kai wannan harin. Ga abin da ya ce bayan da aka masa tambaya. Dangane da harin da drone ya kai kan jirgin dakon mai na LNG a gabar tekun Masar, me za ka iya faɗa mana game da wannan? Shin akwai wata alama da ke nuna cewa yana da alaƙa da Iran? To, ina so na baka cikakken rahoton. An yi min bayani sosai akan abin. Ba wani sabon abu bane, komai zai daidaita, komai zai koma daidai. A halin yanzu kuma za mu ci gaba da kai musu hari sosai, saboda yanzu lokacinmu ne na kai musu hari. Wanda masu sauraro, idan kuka yi duba a tsanake game da abin da ke faruwa a yammacin Asiya, na yadda barazanar yaduwar yaƙin ya game yankin baki ɗaya, za ku fahimci cewa duk da cewa duniya na fatan ganin ƙarshen wannan yaƙin, abin yana ci gaba da nunawa a fili cewa shugabannin da ke riƙe da ragaman lamarin ba su da niyyar sauka daga ra'ayinsu a yanzu. Ga talakawa dai, wannan yaƙi wata babbar asara ce kuma masifa ce, amma ga masu faɗa aji da kuma mulki, wannan wani wasa ne na neman mulki da kuma wanzar da tsarin tsira da kuma mutunci. Tsawon shekaru da dama, Iran ta kulla ƙarfi da tasiri da ya yaɗu a faɗin yankin, tun daga ƙungiyar Hezbollah a Lebanon har zuwa mayaƙan Houthi a Yaman da kuma ƙungiyoyin mayaƙan sa kai a ƙasar Iraki, wanda wannan wata irin dabara ce mai sauƙin fahimta idan kuka yi duba sosai. A maimakon ta fuskanci Amurka, Isra'ila da ƙasashen tekun Fasha ido da ido ita kaɗai, ta shirya dabarar yin faɗan ta wurare daban-daban. Tsawon shekaru ƙasashen tekun Fasha sun rayu cikin wani irin hali na fargaba a tsakanin babbar ƙasar da take a matsayin ƙawarsu da kuma makwabciyarsu wanda ba a san takamaiman me za ta iya yi ba. Wannan fito na fito tsakanin ƙasashen manya guda biyu ya koma wata babbar gobarar daji da ke ƙoƙarin laƙume yankin baki ɗaya. Duk harin da aka kai yana sake tura wata sabuwar ƙasar ne cikin rikicin. Sannan wannan 'yar gajeriyar damar samun nutsuwa da aka samu a yanzu ta sake rufewa ruf, an koma fagen daga. Kuma tambaya a ƙarshe shine, shin waɗannan jerin hare-hare na yau za su iya zama tsanin da za a hau a fara tattaunawa, ko ko wani matakin farko ne na wani dogon rikici mai tsawo? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.